Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما خوفه ربه وطاعته له وشدة عبادته فعلى قدر علمه بربه.
من Yace wa amma khawfuhu min rabbihi, amma tsoronsa ga mahaliccinsa ubangijinsa, wa da'atuhu lahu, da biyayyarsa ga mahaliccinsa subhanahu wata'ala, wa shiddatu ibadatihi, da tsananin ibadar annabi alaihi da yake bautawa Allah, yace fa ala qadri ilmihi bi rabbihi, ya hutar da kansa, ya kubuta. La wanda duk bai wannan ba ya tafi kenan. Ka ce zaka ja ba abin da zai iya faɗa sai wannan fa ala qadri ilmihi bi rabbi, gurgudan saninsa da mahaliccinsa, to ka kubuta. Amma la duk abin da zaka faɗa ba haka zaka tauye shi kuma kai ka tafi. Ha, magana ce babba. Allah saka masa da alheri. Fai to wanda aka tambaye shi akan himmar annabi sai ba da amsa, me ya faru? Ai tuni abu ya faɗa masa. Ai kubuta masani ne, ce fa ala qadir ilmihi bi rabbihi, shikenan ka hakura. Sallallahu alaihi wasallam.
ولذلك قال فيما حدثناه أبو محمد
ibn Attabi qira'atan minni alaihi.
قال حدثنا أبو القاسم
Tarabulisi.
حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله الفربري، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن ابن أبي عن سعيد بن مسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم
Nabakaitum kasira. To yace wali zalika, saboda haka, qala fi ma haddathana Abu Muhammadin, ya faɗa cikin abin da Abu Muhammad ya zantar da mu, Ibn Attabin, qira'atan minni alaihi, amma qira'ar abin yi a gurinsa. Qala haddathana Abul Qasim Tarabulisi, Abul Qasim Tarabulisi ya zantar da mu, haddathana Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ya zantar da mu, haddathana Abu Zaid al-Marwazi, Abu Zaid al-Marwazi ya zantar da mu, haddathana Abu Abdullah al-Firabri ya zantar da mu, haddathana Muhammad bin Isma'il, Muhammad bin Isma'il ya zantar da mu, haddathana Yahya bin Bukair, Yahya dan Bukair ya zantar da mu, anil Laisi, wato daga Laisi ibn Sa'ad faqihu Misr kenan, an Uqailin, shi ko daga Uqail, an ibn Shihab, shi ko karɓo daga Ibn Shihab, an Sa'id bin al-Musayyib, ya karɓo daga Sa'id bin al-Musayyib, anna Abu Hurairah radiyallahu anhu kana yaqulu, Abu Hurairah Allah ƙara yadda a gare shi ya kasance yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la da hiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kasiran, da kuma kun yi kuka da yawa. Wato abin da ya sani na Ubangiji subhanahu wata'ala na sirri na lahira, irin abin da Allah ya tana da irin ƙarfin da Allah yake da shi, to da dariyar mutane za ta zama kaɗan, kukansu ne zai zama mai yawa.
زاد في روايتنا عن أبي عيسى
Tirmizi.
رفعه إلى أبي ذر رضي الله عنه: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون، أصدأت
أتت السماء وحق لها أن تئد.
لها ما فيها موضع أربع
أسابيع.
إلا ملك واضع جبهته ساجدا لله. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم
سائي على الفرش.
ولخرجتم
على السؤالات تجأرون إلى الله.
إلى الله. لو أردتم أني شجرت
تؤضد. To huwa hadha al-kalam wadidtu anni shajaratun tu'dadu min qawli Abi Zarr nafsihi wa huwa asahu. To sai ce a cikin riwayarsu wadda aka rawaito daga Abi Isa Tirmizi, amma rafa'ahu ila Abi Zar, ya rafa in hadisin zuwa Abu Zar radiyallahu anhu, ya ce Annabi alaihi salam ce inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba kwa gani, wa asma'u ma la tasma'una, kuma na jin abin da ba kwa ji. To nan ina jan hankalinmu akan mi hattara da magana akan Annabi alaihi salam da yanzu zamani izo kowa yake sa baki yake mai da Annabi alaihi salam kamar abokin hamayya. In an ce yana da daraja kaza sai dinga ƙoƙarin jan nuna cewa ba haka ba ne. To za ga ana ta maganar Annabi alaihi bai san gaibi ba, wannan ba daidai ba ne mutane su dinga wannan. In bai san gaibi ba bai zama annabi ba. Saboda alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. To balle khataman nabiyina, abubuwan da yake faɗa wanda ba za ka iya ganin su ba, ba za mu iya ji ba. Yanzu da yake ce mana kowa ya kwanta bacci da daddare Iblis yana masa kulli uku, wannan wa ya taɓa gani? In ka farka daga bacci ya ce in ka ambaci Allah sai kulli ɗaya kwanci, in kai alwala sai ɗaya kullin ya kwance, in kai sallah sai ɗaya kullin ya kwance. Wannan menene? Akwai abubuwan da aka aiko shi ya ɗora mu akai, in aka soke wannan duk abin da yake so mu ta ba za mu ba, ba za mu ba. Ya zo ya ce kaza zai faru in an yi kaza lokaci kaza, ai kaga wannan duk abu ne da ba a sani ba. Allah ne yake tsinkayar da shi alaihi salatu wassalam. Amma da mutum ya shiga ja, to sai zama so yake ja da annabta ta sama ga baki ɗaya. Annabi su ba abin ba wanda zai hamayya da shi akan abin da Allah ya masa na falala. A dinga ja ana soke-soke ana ɗora mutane ba san komai ba, suna masa naƙasta darajar Annabi alaihi salam. To ne ya ce inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'una, ina jin abin da ba kwa ji. Mutum ya zo yana zance da shi alaihi salam. Wani mutum Madina ya hango shi rana a tsakai ba Annabi a tsakiyar rana. Hankalin wannan ansarin ya tashi. A'a, so su kuma suna da tarbiyya, ba dama ije imar magana. To ba sa gaban kansu. In yanzu ne wani zuwa ce malam ka matsa masa, to ita ce ƙarshen wauta. In babba yana guri duk abin da ya bani zai sa baki. Sai suka shuru, ya ƙyale shi sai da ya gama ya tafi. Da ya zo sai ya Rasulullah wannan ya nawa ya maka, ce baka san wannan ba, Jibrilu ne. Yusini bil jari hatta zanantu annahu saywarisuhu. To wani zai gama mala'ika haka? Ai sai saboda albarkacinsa ake gani. Da suna Umar radiyallahu ya zo yayi wannan abin ya masa tambayoyi da ya tafi ya ce musu atadruna man sa'il, sai ce innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. To kaga ban annabta ce, kunne yana jin abin da sauran kunnuwa ba sa ji, yana ganin abin da sauran abubuwa ba sa gani. To saboda haka dole mu yadda zai gaya mana abin da ba ma iya sani.
Yanzu wane san rana in ta faɗi sai ta je al'arshi ta sujada? Ai shi ya faɗa, sai ta yi sujada an mata izini ta sake hudowa. Ran da za ta hudo ta mafaɗarta, ran nan ba za a mata izini ba, sai ce koma ta inda kike faɗuwa tan za ki sake fitowa. To daga ran nan kuma an rufe ƙofar tuba. Amin. Sai ce a ɗatis sama'u, sama tana nishi, tana nishi. Wa yake jin nishin sama in banda ya faɗa? Wa huqqalaha anta ida, ya cancance ta ta nishi, saboda mai mafi ha mawdu arba'i asabi'a, a ciki babu inda za a saka yan yatsu huɗu, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah, face akwai mala'ika da ya sa goshinsa a ƙasa yana sujada ga Allah. Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, na rantse da Allah da kun san abin da na sani, la da hiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kasira, da kun yi kuka da waya da yawa. Amma talazzastum bin nisa'i alal furushi, da ba ku ji daɗi da matanku akan shimfiɗa ba. Wala kharajtum ila su'adati, da kun fita kwararo kwararo, kamar yadda masu zanga-zanga suke yawo kwararo, haka duk za a fita. Ta ji aruna ilallahi, ko a ɗora hannunsa a ka, ana kururuwa, ana kuka, ana wa Allah huruwa cewa Allah ka yi mana gafara. Da haka za a yi kwararo kwararo, za a dinga bi ana neman taimakon Ubangiji ya gyara. Ya ce lawajitu anni shajaratun tuqdadu, na so a ce ni bishiya ce da ake jingina da ita. Ruwa hazal kalamu, a wani guraito wannan zace, wajidtu anni shajaratun tuqdadu, na so a ce ni bishiya ce da ake jingina. A ce wannan kalmar min kaula Abi Zarrin nafsi, ba magana annabi ce alaihi. Abu Zarr ne da ya ji wannan sai ya tsorata, ya ce ina ma shi ba mutum aka yi shi ba, wanda zai zo alkiyama a tsaye da shi a yi tambaya akan abin da ake. Sai alkali ce huwa as-sahu, wanda shi mafi inganci cewa wannan kalmar ta ƙarshe magana Abu Zarr ce, ba magana annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث غيرة مغيرة صلى الله عليه وسلم
Sallah Rasulullahi sallallahu
قدماه. وفي رواية كان يصلي حتى ترم قدماه، فقيل له أتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا.
Sai ce wa fi hadisil Mughira ibn Shu'ba, ya zo a cikin hadisin al-Mughira dan Shu'ba ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzala mai tsira da mucin Allah yayi ta yin sallah hatta tafa had qadamahu, har sai da diga-digansa suka kunkumbura. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kana yusalli, ya kasance yana sallah hatta tarima qadamahu, har sai diga-digansa sun kunkumbura. Faƙila lahu, sai aka ce da shi a takallafu haza, ka kallafa wa kanka wannan, ka matsanta, wa qargufira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, kai gashi Ubangiji ya maka lamuni, an gafarta maka abin da ya jinkirta da abin da ya gabata, ba komai a kanka. Kala, sai ce afala akunu abdan shakura, to ba na zama bawa mai godiya ba. Sai Imam Tirmidhi ya ce wannan wani salo ne da ba a san shi ba da. Kowa yana bautar Allah ne akan tsira. To amma annabi sai shi yana bauta, ya nuna mana akwai samfurin ibada da za ka yi kawai don godiya ga mahalicci, ba gafara kake nema ko wani abu ba, gode masa kurin ake. Yace to a kansa nake yin wannan.
وناوه عن أبي سلمة وأبي هريرة. وقالت عائشة رضي الله عنها كان أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Dimatun.
ديمة.
To dimatan ko yudiku.
ما قالت كان يصوم حتى
A'a, shikenan. A kwatankwacin wannan an karo daga Abi Salama da Abi Huraira. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kana amalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dimatan, aikin manzala mai tsira da wancan la zama dima, wato kullun yau da gobe yake baya yankewa. Kamar da ka san hadiri ma yana ruwa akwai ake sa dima, ilimi yayyafa ne yabi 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 wanda a daɗe ana yi. Kanar haka yake a hankali hankali da ibada. Sai ce ba a yi kin yudiku, waye a cikin ku zai iya wannan? Abin da take nufi kamman wa kaifa, Shine kamman wa kaifa, yawan ibadar da kuma irin kyanta, wa zai iya wannan nasa ne alaihi salatu wassalam. Kuma ya tana so ta nuna mana cewa shi ita ibada so ake ka dinga yi kullum, ko mun kankanta ta kai kai wata sai ka ɗau dogon lokaci ka bari. In kai ibada yau kuma ka bari sai an ɗau dogon lokaci, barin da za ka yi kamar bijirewa kai ne, ba a so kai wa Allah haka. Shi yasa maimakon ka dinga raka a 10 kullum da daddare, ka zo cibis cibis ka zama citta mai yajin fara ka bari, to gara ka dinga raka a bibi ta ishe ka. Ka dinga cewa za ka yi salati 1000 kaza a rana, gara ka dinga yin 100, gara ka dinga yin 50, kai 10 in za ka yi kullum ya fi maka akan za ka ɗauko ka gaza a hanya. Saboda ka dima kenan a dinga yi a hankali, khairul umuri adwamuha wa in qalla. Shi yasa ci da iyali yafi komai daraja, saboda ci da iyali wajibi ne akan mutum, kuma kullum ake yi, kullum ake. Saboda haka abin da ya zama kullum ya zama jiki a gurinka, in baka samu damar yi ba ma sai ka ji wata damuwa. Daga lokacin da ka sauke sai ka ji sakayau, ka ji waya. To don haka ya fi abin nan aikin Annabi alaihi salam haka yake yin abin mai yawa, take cewa zai iya a yi shi tar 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 irin yadda Allah yake so a tsife, ba wanda zai iya wannan sai dai mai ƙoƙarin koyi da shi alaihi salatu wassalam. Kuma abin da ake so, wanda duk kaga ya tsira a duniya ko lahira, wallahi sai ya saita rayuwarsa da ta Annabi alaihi salam. Muddar ko mace ko namiji ko yaro ko babba bai saita rayuwarsa da ta Annabi ba magana tsira a duniya ko lahira, sai dai mutum ya yaudari kansa. Kuma kowa sai ya saita tasa da tasa, in aka saita shi kenan. To Allah hore mana, Allah saita rayuwarmu da ta Annabi alaihi salam.
وقالت كان يصوم حتى نقول يفطر
La yuhdiru.
ويفطر حتى نقول لا يصوم.
Eh, ta ce kana ya sumu hatta na ƙula la yuhdiru, wato yana yawan yin azumi ya ce har sai mun ce ai ba zai sha ruwa ba. Wai yuhdiru hatta na ƙula la ya sumu, ya ta kuma shan ruwa sai mu ce kamar baya azumi, wato nafila. In ya dinga azumin nafila sai sun tsammaci ba zai sha ba, zai saurara ba, zai ci gaba da a rayuwarsa. Wani lokacin kuma sai yanke masa, sai kamar ba zai ƙara wato yin azumi ba. Wannan rayuwarsa haka take alaihi salatu wassalam. Dan gane da yawan azumin nafila, amma ba da na ratibi take magana ba. Na ratibi wannan a kansa yake kamar azumin kwana 3 a kowane wata, amma irin wanda yake na daban zai tayi tayi tayi, wani lokacin sai ya bar shi, shi ma ta'aliman li ummati, dan koyar da al'umma su san yadda ake yi shine.
ونحوه عن ابن عباس وأم سلمة وأنس وقال كنت لا تشاء أن تراه في الليل مصليا إلا رأيته مصليا ولا نائما رأيته نائما ولا عوف
Ra'aytahu wala na'iman qala
قال عوف بن مالك كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة ثم توضأ ثم قام يصلي فقمت معه فبدأ فاستفتح بقرة ولا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل ولا يمر بآية عذاب إلا وقف وتعوذ ثم ركع فمكث بقدر قيامه ويقول سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة ثم سجد وقال مثل ذلك ثم قرأ آل عمران ثم سورة ثم سورة سورة وقال مثل ذلك.
fatahu. Wa nahawahu an Ibn Abbas wa Ummi Salama wa Anas radiyallahu anhu. Kwatankwacin wannan an karɓo shi daga ɗan Abbas da Ummu Salama da Anas, Allah kare da gare su. Anas ya ce kunta la tasha'u an tarahu fil layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan. Duk lokacin da ka tafi ka mamaye Annabi alaihi salam a gidansa da daddare, kana tunanin za ka gan shi mai sallah, insha Allah sai ka tada shi sallar yake. Wala na'iman, in kuma ka tafi ka mamaya ka tarar bacci yake, illa ra'aytahu na'iman, sai ka tada shi baccin yake.
Alayhi salam. Wa qala Auf ibn Malik, Auf dan Malik ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato da wani dare fastaka sai ya aswaki, summa tawadda, sannan ya alola, summa qama yusalli, sannan ya tashi yana sallah. Fa qumtu ma'ahu, to ni kuma sai na bi shi. Shine halaccin yin sallar dare ta nafila a cikin jama'a kenan. Fa bada'a fastaftaha al-baqara, sai ya buɗe, sai ya fara, sai ya buɗe da baqara, da ya fata sai baqara. Fala yamuru bi ayati rahmatin, ba zai wuce da ayar rahama ba illa wa kafa, sai ya tsaya fasa ala, ya roki Allah rahamar. Wala yamuru bi ayati azabin illa wa qafa fa ta'awwaza, ba zai wuce ayar azaba ba sai ya tsaya ya nemi tsari. To malamai suka ce wannan shine haka ake yi a karatu, da abin da yake akwai munasaba sai ka yi. In ka zo ƙarshen suratul mulk, faman ya atikum bima'in ma'in, to ana so sai ka tsaya, amma banda a cikin sallah, sallah ba za a yi ba, amma a wajen sallah sai ka tsaya ka ce Allahu rabbul alamin. In ka suratul tini, alaysa Allahu bi akamil hakimin, sai ka ce bala. Ka gani, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, sai ka ce bala. To haka ake sunna. In ka zo suratul Rahman, akwai fa bi ayyi ala rabbikum tukaziban guda 31. Akwai bakwai wata munasaba ce ta sa aka faɗa, akwai takwas munasaba ce ta sa, duk kowace a lissafa suke. Akwai munasabobi da sai a faɗi wayannan adadin. To kowace ka zo sai ka ce wala bi shay'in minna amma ika rabbana nukazzibu falakal hamdu. To haka ake, haka annabi alaihi salam yake yi. In ka zo fasabbih bismi rabbikal azimi, sai ya ce subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. In zo sabbih isma rabbikal a'la, sai ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To da haka yake yin karatu. Summa raka'a, sannan sai ya ruku'u, fama kasa, sai ya tsaya a ruku'un, ya zauna a ruku'un bi qadri qiyamihi, gwargwadon tsayuwar da yana karanta wa'annan ayoyi na Qur'ani. Ya ƙulu a cikin tasbih yana cewa subhana zil jabaruti, tsarki ya tabbata ga tsananin ƙahara, wato buwaya, wal malakuti, mai tsananin mulki, wal kibriya, mai girma, wal azumati, da girma. Sun masajada, sannan sai jada, wa qala misla zalika, ya faɗi kwatankwacin wannan. Sun makara ala Imrana, sannan kuma da ya tashi wata raka'ar ya karanta ala Imrana, summa suratan suratan, sannan ya ɗauki wannan sura, ya ɗauki wannan sura, ya fa'alu misala zalika, yana yin kwatankwacin wannan. Wato da haka yake sallarsa da daddare, da ya shiga sai ya ga wannan yake.
وعن حذيفة مثله. وقال سجد نحو قيامه وجلس بين السجدتين نحو منه وقام حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة.
Min qiyami. To an da ga Huzaifa, Allah kare da gare shi, ma gidan ya shiga sai ta da shi yana sallah da daddare, ya ce ya faɗi kwatankwacin wannan. Sai ce shi ma da annabi alaihi ya tsaya yana karatun, shi ma irin wanda yake da tartili, da inda ya zo da ayar rahama sai ya tsaya, ya zo ayar azaba sai ya nemi tsari, in tasbihi ne sai ya yi, haka yake ta yi. Sai ce sajada na hawan min qiyamihi, sai sajada kwatankwacin tsayuwar da yi. Sannan wajalasa baina sajadatayn nahwan minhu, tsakanin sujada da sujada sai da ya tsayawa kwatankwacin wannan. Anan ne malamai suke cewa idan tsakanin sujada da sujada ba a sanya tsawo, gajarta shi ake yi, ko an yi shi ne da kafifi. Amma in za ka tsawaita don kai shiru, to ka aikata kusan makaruhi, ko kuma ka shigo da wayansu addu'o'i ba masharu'ai ba, ka aikata makaruhi. Amma idan abin da za ka yi a shari'a iki, to za ka iya tsayawa, saboda wannan da aka samu annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Waƙama, sannan sai miƙa ta ƙara albaqarata, sai kanta suratul baqara wa ala Imrana, da ala Imrana wanne sa'a wal ma'ida, duk sai karanta su. Ai sai soyayya ya gudu ai. Sai ce sai na san muddar na fita daga sallar nan na bashi, to ba alƙiyama ba zan zauna da shi ba.
Shi ko ba wanda zai so a ce ya nisanta da shi, kowa duk wahala a dafe masa alayhi salam, dan shi ne abin dafe wanne. Ba wanda zai ce wai in na rabu da shi sai me, ba wanda ya isa wannan, wanda ya wannan ya wahala kuma ya tsaya ta Allah ya kiyaye mu. To da irin wannan yake yin karatun, kaga da sallarsa ce ta shi kadai, amma zai da jama'a kada ran kada yake so da rahama da salatu. Sannan wannan shi ma akwai wani darasin a ciki, duk sabai ne suka faɗa fafta ta halbaƙarata, shi kenan ya buɗe. Ana ashe surorin ana iya kiransu da wannan suna albaqara, kawai kai shiru, ko ka ce suratul baqara ce, ko ka ce Ali Imran, ko suratul Ali Imran, ko suratul nisa'i, ko ma'ida. Amma a farkon musulunci kusan an hana cewa kar a yi, saboda kafirai suna zumɗe. Amma lokacin da abi ikafu takobi ya gaya wa kowa ya ji, sai ce a ci gaba ba komai. Wanda duk iya wannan izgilin a yi ba shi, tun daga ne zama doka ila mulki kiyamata, kowa zai iya suratu Ali Imran, ba suratun yuzkaru fiha Ali Imran ba, a suratu Ali Imran, suratul baqara, suratul ankabuti, ba wanda ya sai izgili. Da ku ana iya ba da ƙarfi, amma da aka zo aka yi Badar, takobi ya gaya wa kowa magana da aka shekara 13 ana faɗa ya ƙiji, lokacin kaifin takobi ya gaya wa kowa ya ji, to shi kenan zai mana. Ina shi na yaban annabi sa cewa yana shiryar da mutane ta hanyar bayani aube waƙa'i muhannadin, wanda ija takobi ya gaya masa ya ji, sallallahu alaihi wasallam.
وعن عائشة قالت: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
An karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin min alqur'ani laylatan. Manzala mai tsira da mancala ya kiyamar laili wani dare da aya ɗaya rak, ita yake ta maimaitawa, ita maimaitawa, ita maimaitawa, ita maimaitawa, ita maimaitawa, sai an ɗauki lokaci mai tsawo, sannan ya ruku'u, ya tasbihi mai tsawo. Daga nan sai ka je fage, ka je ƙofar mata kaza bai gama tasbihin ba, sannan ya ɗago ya sake, kuma ya sake sai sake maimaita wannan sura ayar, ita kaɗai zai ta yi don ya koya al'ummarsa da abin da ake so ya zama jiki ya taɓa zuciyarka ka karɓi saƙon da yake ciki. Shi yasa yake haka alaihi salam.
وعن عبد الله بن شخير: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه عزيز عزيز.
Shiri. Birjali. An karɓo daga Abdullahi bin Shikhkhir, sahabi ne radiyallahu anhu, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yusalli. Na je gurin manzo Allah mai tsira da amincin Allah alhali yana sallah, wala jawfihi azirun, amma cikinsa yana ƙugi, ƙugin ciki, ka azizil marjali, kamar yadda tukunya take zabalbala. In aka ɗora tukunya a wuta tana zabal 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 zabal, haka yake jin cikinsa yana yi saboda jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma lokacin ba a ci komai ba, haka yake yin wannan.
قال ابن أبي هالة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل متواصل الأحزان دائم الفكرة ليست له راحة.
Ta ahzan salar ahzani wal fikirati sallahu rahatun. Yawa Ibn Abi Hala rabibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawasil al-ahzani, manzala mai tsira da bancin Allah ya kasance mai bibiye da bakin ciki ne, bakin cikinsa baya yankewa, kullun a cikinsa yake, da'imul fikirati, mai kullun a cikin tunani yake, laysa lahu rahatun, ba shi da hutu ko so ɗaya. Amma me ake so me sai a wannan mutawasil ahzani da'imul fikirati laysa lahu rahatun? Farko Annabi alayhi salatu wassalamu Allah ne ya aiko shi rahmatan lil alamina, kuma ya ce kwatankwacinsa kamar wanda ya hura wuta ne, ta kama kuma faɗa wuta, wanda Bahaushe ke kira shi majibari, suka zo suna tahowa. Shi majibari kai tsaye ba inda yake so sai faɗa wuta, amma in ya faɗa nan take zai soye shi, ko yana kaɗewa, yana kaɗewa, yana duk duniya haka mutane suke.
Kowa so yake tafi wuta, shi ko yana ƙoƙarin jiɗiƙewa, yana to wannan damuwa ce. Duk wanda ya saba masa ga inda za shi. To kuma mutanen ba sa hange, yi ake shi sake ta haƙuri. Wani ya zo ya ce zai kashe shi, har annabi alaihi sai bar duniya, har ran da ya bar duniya ba wata rana guda ɗaya da aka togace da ba ransa ake nema ba, ya sani. Kuma wanda ba su gane abin da yake nufi ba, duba abin da aka yi masa a Hudu, duk wanda suka to yaƙin nan akwai wanda aka tanada shi kaɗai ake so, ransa kawai ake so. Suka yi wannan gangama shi ko soke tsamo su. To ba tafiya ta yi nisa, bayan an ɗan jima a Madina, mafi yawan wanda suka yi tambaye ɗin sai da suka dawo. Shula ba mu san haka kake nufi ba, da ba a ja wannan wahalar ba. Allah ya saka maka da alheri. To haƙuri ya ta yi, haƙuri ya ta yi. To wanda aka yi a Badar, sa Abu Jahl duk suka mutu. Yaje ce abin da Allah ya yi min alƙawari kun ga ya cika mu, kuma kun ga abin da aka gaya muku. Suna Umar yake cewa suna ai sun mutu, yace baka fi su ji ba. Haƙura yi, ba yanda za a yi sun mutu akan haka, ko ba haka yake so ba alayhi salam. To shi sa mutawasil ahzani. Sannan na biyu, yana iya ƙoƙarinsa amma yana jin tsoro ko ya ƙusuri wajen isar da wannan saƙon. Shi ma damuwa yake. Shi sa da ya jajin ban kwana ya ce ala hal ballagtu, shin na isar da abin da aka ɗora mun? Suka ce na'am, na sata wa ballagta. Sai ce Allahumma Allahumma fashhad. To an ce shine mutawasil ahzani kullun a wannan. Sannan kuma ya san abin da zai biyo bayan al'ummar, za ta zama, za ta lalace, za ta yi kaza, za ta yi kaza, zuri'ar gidansa ga abin da za a musu, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Sai na Usman ga irin kisan da za a yi masa, balwan tusibu duk ya sani, amma zuciya ta karɓa. Saboda haka kullum a cikin wannan yake, yana kuma yawan tunani a cikin sha'anin al'umma da cikin sha'anin Ubangiji da ƙudurarsa, yana tunani a wannan. Amma a lokacin da ya shiga cikin mutane ko ba za ka ga wannan ba. A koyaushe yake cikin jama'a murmushi yake, ana tafiya da komai, amma da ya kaɗaice wannan tunanin ne a gabansa, na isar da saƙo kuwa, shin himmata na yi yanda ake so, sannan al'ummar ba ta gane ni ba. Shi sa ake kiran musulunci the misunderstood religion. Har yau ba wanda ya gane addinin musulunci yanda yake. Ko a cikinmu yanzu duk wanda ya riƙe addini yana mutane sun masa mummunar fahimta, ko ce ya matsanta ko ya kaza, amma ba hakan ba ne, saboda ganewa ce mutane ba sai ba. In ba wannan kawai ba za ka tsira ba. To shi kuma wanda ya ce ba zai yaudar mutane bai ɗora su akan daidai, sai su tsane shi. To haka ake, shi sa ya rayu a wannan alayhi salatu wasallam. Wannan itaho daga garinsu so yake zo ya raba shi da rai, wannan itaho kaga lokacin da ya fita hijira alayhi salatu wasalam, Maka ta ruɗe, fita ya ta awar rai, kowa ransa kawai yake nema. An saka taguwa 100 duk wanda ya zo da shi da rai ko bare. Haka ya haƙura ya fita alayhi salam. A hanya aka dinga mutane suna tarasa su Suraqat ibn Malik, Allah ya kiyaye shi, aka wuce. Ya haɗu da Muhanani, wa'yansu 'yan fashi matasa guda biyu masu ƙarfi, duk wanda sai kace-kace da shi sa suna zuwa sun su kwano, yana ce zai ce da su inni rasulullahi kawai aka faɗa, sai suka yi turus. Sai Allah ya sa suka karɓa, ce to na canja muku suna daga Muhanani sunan ku Mukuramani, masu daraja guda biyu, sai ya wuce. To haka annabi alaihi salatu wassalam yake. Dan haka zaka same shi da wayannan abubuwa, la salahu rahatu. Yau ina zaune sai a ce ga kaza ya taso, yana zaune a Madina sai ga takarda, sai nal Abbas ya rubuto a asirce na maka, matan maka sun yi gangami da wajen mutum sama da 1000 za su zo Madina su yaƙe ka su ɗau fansar Badar. Nan da nan annabi alaihi sai ya karɓi takarda ya gani, ya je gidan ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya kwanta mun sunansa, ya je ce masa ga abin da aka ce aka karanta, ya ce ka riƙe sirrin. Ashe matar wannan sahabi tana laɓe a bayan tafaniya, ta ji duk abin da aka yi. Yana fita sai gane ta ji, sai ya dawo ya ce Rasulullah ka hana ni faɗa, amma mai ɗaki na alaɓa take ta ji, kada magana nan ta faɗa a ɗauka ni na fitar da ita. Ya san mace amma bata fitar ba ita, sai ce bata ba komai. Sai da ta kai Madina a wani lokacin halatu istinfar. In aka ce halatu istinfar, Shine babu wani mutum ko ban ɗaki da zai shiga ba tare da makami a hannunsa ba. Duk inda za a, ko bace ko namiji, da makami a hannun kowa. So tashin hankalin da ake jin Madina za ta gamu da shi. Haka aka yi wannan, aka je aka yi Uhudin, aka yi abin da aka yi, aka yi wa Annabi a mu rauni, jini dinga zuba, aka cire masa haƙora na gaba ya salamu, sannan kwalkwalarsa ta nutse masa ana yadda aka zare ta, jini a tsartuwa nan ma haka aka yi wannan. Aka zo aka wasu na Hamza radiyallahu anhu abin da aka yi masa, duk yana sane da wannan, ya haƙura. Sannan idawo bayan wanda yake zai je maka ya umra, aka ce ba zai shi ba gari ba. Yayi duk bayanin zai ce na zo da abin hadaya a maka za a soke, a nan za ku yi amfani, suka ce ba su yadda ba. Raƙumin da ya bara a je a bayani ma suka soke shi. Ai abin da za a yi haƙura ya koma Madina haka alaihi salam, sabai cikin damuwa. To shine laysa lahu rahatu. Wannan sulhun da aka yi kuma aka zo aka ya tafi umrar kwana 3 suka bashi, sai na aure na Maimuna radiyallahu anha ya ce a ƙara mun kwana ɗaya ta tare ne walima, suka ce ba za su yi ba. Shine haƙuri ya fita alaihi salam. Da ya koma kuma sai suka je suka faɗa wa Bani Qudaa, wanda suka yi yarjejeniya suka je ƙarƙashin tutar Annabi alaihi salam. Quraishi suka haɗa baki da waɗansu, aka je aka far musu da bagar asuba, aka shasharɓe su, aka kashe mutane. Yana zaune a masallaci, Amr bin Khuza, Bani Khuza'a ba Khuza'a, Khuza'a, Amr bin Salim al-Khuza'i ya shigo masallaci. Tun garin su ya taho, ya kwana ya tashi iso Madina. Yana zuwa tun daga nesa ya fara tafi yana waƙa, ya rabbi inni nashidu Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada, inna quraishan akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqakal mu'akkada wa qataluna ruk'an wa sujadan fadu ibadallahi atu madada fi failaqin kal bahri yajri musbida. Sai Annabi alaihi kalle ce nusirta, sai ya shigo. Taimako an taimake ka an gama. To shine zo ya ƙwace maka alaihi salatu wassalam. To ga ba huta, yana makan bayan ya ƙwace ta, sai aka ce masa ga Banu Hawazin da Saqifu sun haɗa rinjana za su zo har cikin garin Maka su turmushe ka. Daga nan isa ke fita. Aka tafi aka je aka yi Hunaini, aka ga wato kullum a haka yake shekara 8 sai da aka fafata yaƙi so 77. To saboda zai sala qura'atun ba dan komai so da addinin isa yau aka yi wannan. Duba ahzabu da aka yi. Nana Ummu Salama radiyallahu anha ta ce tsakiyar dare kamar ƙarfe 3 sai kamar lokacin magariba ta, tana jin kawa da harbi da kibiya, ana ta yi salloli ma sai da aka bar su wani lokaci, sai da magariba, sai bayan rana ta faɗi aka haɗa sallolin rana aka yi. A haka ake, an bar gida an koma wajen gari, gefen gari ana ta an bar mata. Sannan Yahudawa kuma suka warware alkawari a cikin garin Madina, munafukai suka warware alkawari, nan yana fama da wannan, an so an shiga cikin wannan, amma shi kadai zukatan sahabban kar su kare, ya dinga dora su, yana dora su, an bani nasarar gari kaza, an bani nasarar gari kaza, an bani nasarar gari kaza. Haka ake wannan. To a lokacin akwai Kafu Bani Haram a nan Madina. To shi a nan yake kwana, idan ba an bar cikin gida, a nan yake kwana alaihi salam. To a nan ne Sabri ibn Ubadata ya zo ya gani sai fasa kuka, ya ce manzo Allah ya rasu. Da ya gan shi a sai ba motsi ko da can, sai ya dago, sai Jibrili ne ya zo ya ce da ni, me nake so Allah ya wa al'ummata? Ya ce Ubangiji tuba nake na bar maka. Wannan isa ne sujada sai da ka tsammaci mai godiya ga Allah da ya tambaye ni me nake, ni kuma na ladabi na ce masa sai abin da ya zaba. Bai zaba wa al'umma, ce abin da ka zaban mata Allah shine zabi. To haka iya alayhi salatu wassalam, Allah saka masa alheri. Amin. To
وقال صلى الله عليه وسلم إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة وروي 70 مرة.
Manzo Allah mai tsira da mace Allah ce ni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. A rana ina istighfari so 100, kuma an rawaito cewa 70 marra, wato so 70. Amma malamai masu ilimi suka ce ba yana nufin iya adadin ba, yana nufin adadi mai yawa. Kamar yadda zan zaka ce wane kwana biyu Amma ba kwanaki yau da gobe ake nufi ba. A ce wannan lafazin a ƙa'idar larabci haka ake nufi, ba a gundarin baki ba. Eh, yana yi da yawa alayhi salam. To saboda me yake yi? Shi ta gufira lahum ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. An ce wata faɗar sun ce abin da yasa yake istighfar shine kowace kiftawa sama yake, gaba yake kura kullum. Wala sawfa yudika rabbuka fatara wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Duk kifta ido darajarsa gaba take yi. To da ta gaban sai ga ta bayan bata kai ta ba, sai istighfari akan ta. Da ya gaban ya ga sai ya sake istighfari sai ya take gaba. An ce wani sun ce wataƙila wannan ne, wataƙila kuma irin abin da Allah ya masa na baiwa da fiyuda da sauransu shine yake istighfari akan cewa yana ganin a ransa ba zai iya biya wa Allah haƙƙin da yake da shi ba, sai ya ci gaba da yin istighfari alayhi salam. Wata fada aka ce yana yin haka ne ta'aliman li ummatihi, dan ya koyi da al'ummarsa. To shi sai mu ɗau wannan ta'aliman li ummatihi ya zama muna yawan yin zikiri koyaushe, istighfari ne yana bakin mai kwan zage-zage da yi da mutane koyaushe, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, har ya zama a harshen mutum. Kuma an tambaye shi ayyul amali afdalu, aiki wanne yafi? Sai ce an ta muta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu harshen ka ya dausasa da ambatan Allah, ba abin da yafi shi. An tambaye shi da azumi izo alayhi salam, azumi me yafi alheri gurin masu azumi? Ayyu sa'imina afdalu? Sai ce akasaruhum zikran lillah, wanda suka fi yawan ambatan Allah su suka fi daraja a cikin masu azumi. Duk aka fa ambaci nau'o'in ibada har sallah, waye fi? Sai ce aksaruhum zikran lillah, wanda ya fi yawan ambatan Allah da yawa to shi ya fi daraja. Saboda aka sai ɗora mu akan wani alayhi salatu wassalam. Allah ya ba mu ikon yi.
وعن علي رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنته فقال: معرفة رأس مالي وأقل أصل ديني.
Wal hubbu asasi
والحب أساسي
shauqu markabi
مركبي وذكر
lahi anisi
وثقة
kanzi
والحزن والعلم والصبر ردائي والرداء غنيمتي والفحز
rafiqi ilmu silahi wal ajzu fakhari
والزهد حرفتي واليقين قوتي والصدق
quti quti shafi'i
والطاعة حسبي حسبي
hasabi ne. Duk wanda yake da ɗauri mai da shi fata hasabi.
والزهاد وقرة
Khuluqi aini fi salati. To an ce sai na Ali radiyallahu anhu an karɓo shi ya ce sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sunnatihi, har roƙi mun na tambaye annabi alaihi salam akan sunnarsa, faqala al ma'rifatu ra'su mali, ya ce sani shine jari na, jari da ake sawa a ci riba in an zuba shi a maida taro sisi. Yace to shi ma'arifa saninsa da Allah shine jarinsa alaihi salam. Wal aqalu shi kuma hankali asalu dini shine tushen addini na. Shi hankali shine abai wadda Allah ya wa ɗan adam, wadda da ita yake gane alheri, yake gane sharri, yake gane mai amfani, yake gane marar amfani, yake gane maso, yake gane muƙi. To baiwa ce da Allah yake sai. To shi hankali shine tushen addininsa, kuma ba a ganewa sai da shi. Sannan yana gama magana ne akan wato kamar yadda mai shi yake ce tahadda bi tawfiqil ilahi li dinihi wala wahaya lakin min safa'i yaqinihi. Ba wahayi, amma hasken da yake cikin yaqininsa shi sa dinga fita yana tafiya gare Hira, yana ta yi dare da rana sai kwan 40 50 a can. To ana haka shine Jibrilu kuma izo aka ba shi wahayi. To shine sai hankali yana abun ba abun bauta ba ne. To da wannan ya fara. Sannan kuma an zo a cikin addini in babu hankali ba za ka gane me ake yi ba ma. Wal hubbu asasi, Soyayya ita ce ginshiki na, kamar harsashi na gini ita ce. To a nan ya ce alhubbu asasi, wato sansa alayhi salatu wassalamu ga Allah subhanahu wa da kuma shi annabi alaihi salamu a so shi asasi ne. So da ba yanda za a yi Allah iso ka, in kana son Allah to sai ka bi shi. Shine ce hubbu asasi. San ka ga Allah shine zai saka bi annabi alaihi salatu. Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni to yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Shine asas din nasa. Bin sa soyayya ka ga Allah ita ce ta zama ginshikin da zai sa sai ka bi shi alayhi salam. Wa shauqu markabi, bege ba wai bege na waƙa, bege na zuci na son ka ga masoyi shine markabi, abin hawa na wanda zai ɗauke ni ya kai ni. Shine wani mawaƙi yake magana akan yake cewa shi abin da yake so ba baraka zai hau ba, shauƙin ne zai kai shi. Wata ran Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo kissar wani gurgu yana jan gindi yana dawafi, ya gan shi ya ce bawan Allah shekara ka nawa a hanya? Yace da garinmu zuwa yau shekara ta 12 a hanya. Yace ina nisa? Yace shauƙi ya hana gani. In akwai shauƙi shikenan ba abin da mutum zai gani. Abin ka kana ganin nisa to ba ƙaunar bace. Kara ɗaya ake tsallakewa sai a je garin masoyi. Wa zikirullahi anisi, ambatan Allah shine mai ɗebe mun kewa. Wasiqatu, amincewa ta ga Allah da abin da yake taskar Allah, yawansa da kuma wani roƙe shi zai ban, shine kanzi, shine taskata. An ce wanda ya san Allah, abin da yake cikin taskar Allah ka fi amince masa akan abin da ya baka a hannunka. Yafi saboda haka ka san wanda yake gurinsa ba shi da iyaka, in ka roƙe shi an tako maka zai sai yafi ƙarfin ka ma. Wal huznu rafiqi, kuma damuwa da bakin ciki shine abokin tafiyata, saboda wannan tunanin da yake na al'umma. Wal ilmu silahi, ilimi kuma shine wato makamina, dan da shi aka ci larabawa, da shi aka ci ko ina. Al'ummarsa ba abin da za ta iya a duniya ta kai sai da ilimi. Yasa aka ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Duk da kai ilimi saboda Allah, to ba za ka yi amfani da ilimi ka saba wa Allah ba. Sannan Allah zai gyara iliminka kuma zai sa iliminka albarka. Sai ce to ilimi shine makamina, da shi nake kafa hujja, da shi ake yakar mukiya, da shi ake shiryar da mabiya, in ba shi ba abin da za a yi. Wasabru rida'i, haƙuri kuma shine bargona. Shi bargo irin wanda ake mai kyau, a yi masa kwalliya, in aka yafa shi ai ado ake. Ya ce shi ne wato da shi nake kare sanyi, da shi nake burgewa wajen abokai da kuma baƙi in sun zo nake kwalliya. Haƙuri a wajen wato abin da zuciya ba ta so, da haƙuri akan bin Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma haƙuri akan al'amuran aka sa aka a gaba ba a ci da zuci, za a bi a hankali har aka yi ga nasara. To wannan da ya sa ce da da'i mayafi na, in ka yafa mayafi kowa zai gani. Haƙurinsa akan al'amura ya bi a hankali a je inda ake so, kowa yana ganin wannan. Haƙuri akan abin da zuciya ba ta so, ya haƙura ya tafi a kai, kowa yana gani. Wani ya zo yi masa wauta wadda za a iya fusata ya masa hukunci, yana haƙuri. To saboda haka wannan haƙurin kamar mayafi ne, kowa yana iya ganinsa, saboda haka kai koyi da shi akan wannan alayhi salatu wassalam. Wa rida'u ganimati, yadda da hukuncin Allah ita ce ganimata. Kamar yaƙi ne in aka je, in kai nasara za ka sami riba, ka ribato ma abokan yaƙi, ka ci su a yaƙi, ka kakkamo bayi, ka kama dukiyarsu. To in ka yadda da Allah akan duk abin da yi wannan, to kamar kai nasara ne akan zuciyarka wacce take amaratin bisu'i ko kuma lawama, kai nasara akan ta, ka bi Allah subhanahu ta'ala, ka murƙushe iblis, saboda ka wannan ganima ka samu. Sannan wal ajazu fakhari, gajiyawa ita ce abin alfahari na. Kullum na nuna wa Allah ni ba kowa ba ne, kuma ba abin da zai taso in ga cewa zan iya. Shi yasa annabi sai mu ko ƙaƙa rashin lafiya ta same shi baya haƙura, sai ya koma ga Allah ita magiya, cewa in baka tsaye da ita ba tafi ƙarfi na, tafi ƙarfin kowa a duniya.
To rashin kula da wannan shi sa da yawa mutum ba shi lafiya ya ce ai kaza ne, maganin ma sai ya ƙi, addu'a ma sai wai sai ya raina abu. In ba a tsaye da wannan ba ta fi ƙarfin duk duniya. To wanda ya san Allah da abu ya zo sai nuna gajiyawarsa, sai kuma Allah shine mai wani abu. Shi sa addu'a take da muhimmanci. To duk wanda ya addu'a ya nuna gajiyawarsa, ya kuma nuna buƙatarsa a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, ya nuna ƙasƙantarsa, to sai ya taimake shi sai ya bashi. Wa zuhudu hirfati, gudun duniya kuma shine kamar sana'ata. Wal yaqinu quwwati, yaqini na ga Allah shine ƙarfi na. Wanda yake da yaqini akan Allah baya jin tsoron kowa, don ya san Allah ya fi ƙarfin kowa. Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna ya tunƙaso ya tunkaro, aga ƙurarsa ta murtuke, shi ce ina la mudraku ne, ce kalla inna mai rabbi. Da aka zo me ya faru ga Fir'auna? Aka ce da kiron hanya 12 ta ya wuce, Fir'auna zo aka haɗa da shi kawai. To wanda ya yarda da Allah shine wannan, shine ƙarfi. Annabi sai da ya shiga Hira, abin nan Sauru, suna Abubakar ya ce za su same mu, sai ce ma balika bi isnani Allahu salisuhuma, ya za ka yi da mutanen da su biyu ne Allah shine na uku, la tahzan inna Allah ma'ana. To shine yaqini. Wasidqu shafi'i, ita kuma gaskiya ita ce kamar mai wato mai masa jagora, kuma kamar wanda yake shaidarsa akan abu, shine shafa'a. Wada'atu hasabi, in aka ce hasabu shine dangane na iyaye da ake alfahari da shi, shine hasaban wa nasaban. To sai ce shi da'ar Allah ita ce hasabi, shine abin alfahari na ni. Maimakon alfahari da iya da kakanni, to da da'ar Allah nake alfahari. Wal jihadu khuluqi, jihadi na yaƙar kafirai ita ce ɗabi'ata, ko kuma jihadin nafsi, in yaƙi kaina in tankwasa ta sai ta bi Allah, wanda ce ɗabi'ata. Wa qurratu aini fi salati, kuma sanyin idanuna yana cikin sallah. To wannan an jawo shi, amma malamai sun yi ta magana a kai cewa su sun magana akan wannan da sauran malamai sun ɗan nuna wa'yansu abubuwa da su suke ganin suna da ƙaiƙayi akan wa'yannan kalmomin da aka ce an yi, amma dai kalmomi ne masu ma'ana. Magana daga Annabi alaihi salam sai ko sai Ali ne ya faɗa, to shine sunan ka duba na zaka unzur tazkiratul mawdu'at, in ka duba na sai ka ga me malamai suka faɗa akan wannan.
وفي حديث آخر: وثمرة فؤادي في ذكره
Ya ajali ummati wa shauqi ila rabbi azza wa jalla. A wani hadisin ko ce wa samaratu fuadi, wato 'ya'yan itacen zuciya ta fi zikirihi suna cikin ambatan Allah, kamar yadda bishiya take 'ya'ya, to zuciya tsakiyar ta haka, to zikirin Allah shine samara. Wagan mi bakin ciki na kuma li ajali ummati, sau da al'ummata ne a samu ta tsira kada ta shiga wuta. Yasa duk inda Annabi alaihi ya tsaya a mauƙifi, to in zai tashi sai ya roƙi Allah akan al'ummarsa. Yana tafiya wata ran sabai suka gara alaihi salatu ya sauka yi sujada, ya ɗaga sai aga ya sake sujada, ya ɗaga ya sake sujada. Ya Rasulullah, me yayi wannan? Ya ce Allah na roƙa ya bani ceton al'ummata, sai ya bani ceton al'ummata kashi 1/3. Sai ne sujada na gode masa, ina ɗaga sai ce ya ƙara mun 1/3. Sai na sake sujada na gode masa, sai ya sake ƙara mun 1/3. Kaga ya bani ceton al'umma gabaki ɗaya kenan. To na sake sujada na gode masa. Da ya je haji a Arafa, abin da ya ta yi kenan, al'ummarsa dai, al'ummarsa, al'ummarsa. Allah ce shi kenan, da wanda yake tsakana da su na amince, da fi bai haƙura ba. Ya ci gaba sai da Allah ya ce hatta abin da yake tsakanin junansu tabi'atu zan ɗauke musu, sannan ya haƙura. Rana tana faɗuwa sai ce Bilal, askit liyan nasa, je ka ce da mutane su yi min kawai. Sai ce Jibrilu yanzu ya zo ya ce Ubangiji yana gaishe ni, ya ce in gaya muku wanda duk suka tsaya a Arfa nan an yafe musu, hatta tabi'ata an ɗauki. Sai na Umar ya Rasulullahi a kan mu kaɗai ce ili ummati ila yawmil qiyama. To har shine wato gami da aji da ummati.
Haka ya dinga duk abin da zai al'ummarsa, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. Ka duba ga da ya tafi Isra'i, addu'a take ƙarshen Baƙara, la yukallifu Allahu nafsan, ai tasa ce, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Da shi ya faɗe ta al-mala'ul a'la, aka shigo da ta alqur'ani saboda damuwarsa da al'ummarsa alaihi salam. To shi yasa kullum nake cewa wanda da yake son kansa da arziki, kare da haɗa baki da shi a cuci al'umman nan. Ko nawa zai samu, kowace ƙasa, kowace ƙungiya ce ta duniya ta zo ta rage yawan al'umma annabi sai mu ta halaka su, ta ɗora su kan wata ɓanna, to ba zai sha ba. Yanda wannan annabi alaihi sai damu da al'ummar, ya dinga ran da zai bar duniya sai da Allah ya masa alƙawari, zan wakilce ka a cikin al'ummarka. Kaga da ya dinga magana akan dujal, ai yayi ta magana, yayi ta magana, sai ce in ya bayyana ina nan zai muku maganinsa, amma in na tafi Allahu khalifati fi ummati. Yasa duk wanda yake da hankali kar ya shiga wata ƙungiya ko wani abu da aka shiryo makarkashiya a cuci wannan al'ummar, ko me zai yi ba zai fitar ga duniya lafiya ba, sai Allah ya maganinsa, kuma shi zai kwan a ciki. Don wannan annabin alaihi ba zai yi komai saboda al'ummar nan ba, wani daga baya zai wargaza masa wani Allah ya ƙyale shi ba zai bar shi ba. Wa shauqi ila rabbi azza wa jalla, da ko bege na na haɗuwa da mahalicci na mai wato mai girma da buwaye. To Allah ka saita rayuwarmu da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saita rayuwar iyalinmu da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka saita rayuwar al'ummar musulmi da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ta wannan ai ba ta magana ba ce a fili. Eh, da wannan da kawai sai a gaya min a haka, saboda matsalar al'umma tana da matsala. Ba sai na mutane su kalli abun ba, ko ba san magana inda za ta shiga ba. To a sai irin yadda mutane za su juyo su ta wasu addaba mutane ba, shine isa. Sai Allah ya zaunar da ita lafiya, da abin da ke damunta Allah ya cire mata shi, Allah ya samar da ulfa tsakaninta da mijinta, ulfa a zaman gidan mijinta, kuma Allah ya yi mata, kuma kada Allah jarrabu iyalinta a baya da irin wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allah ya taimaka. To sai yana za mu saita rayuwar da ta annabi sun ai ba wanda yake buƙatar sharhi a wannan, kowa ya sani, kowa ya sani. Farko tunda bayan tambaya ta aka yi, sai mun yadda cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shi aka ce mai koyi da shi, kuma duk abin da aka ce mai koyi da shi bai zo da mustahili ba, a wanda abin da ɗan adam zai iya yi ne. Kyauta sai mun ɗauki sandan yinta, haƙuri sai mun ɗauki wannan, rufe kara inda aka ga al'aura za ta buɗe sai mun rufe ta. Wannan su ne hala annabi alaihi yin afuwa da kuma sanin alheri da kuma saka alheri da alheri da riƙe alƙawari da rahama da jin ƙai. Wayannan su ne, da kuma bin Allah da ikhlasi da gaskiya da ikhlasi. Ba a yin wani abu saboda makhluki sai dai dan Allah. Shine sai ta rayuwa da tasa alaihi amma yana rayuwarsa da abin da ya ce ai daban, kuma mutane abin da suke yi daban. In aka zo magana annabi alaihi dinga can ba za su iya ba, ai kaga ba gaskiya ba, kuma aka taka ba. Ba a ce kowa zai irin nasa ba alaihi, amma a saita, a saita, a kwatanta, shine abin da ake buƙata. Eh, in ya zo da abu a dinga rainawa, ana ɗaukan abu daban-daban. Yanzu kamar haife-haifen nan da mutane suke nema su ki haihuwa, ai kaga sai ta rayuwarsu da tasa ba. Sai da mu tazawwujul wadudal waluda fa inni mukasirin bikumul umama yawmal qiyamah. Yara in aka zo ranar haihuwa, in aka zo kwana 7, iya sai ce ba su yi musu aski ba, sai su ki. Ka gani me shi ce la ta'adu an shay'in dariqata rasmi, ko makankantar abu kakka kauce daga haƙin layin da ya shata. To.
To aski sai a ɗauke shi ƙanƙani. Da ka bi ko mutum ya bi wannan hanyar, gobe kiyama sai a shiga tsakaninsa da tafkin Annabi alaihi salam. Ba abin da zai hana yi masa wannan. Ba a raina abin da izo da shi alaihi salam. A mutum ya gaban kansa, komai izo ɗauke shi da kima. Mutanen yau ko suna za su sawa 'ya'yansu ba sa son sa gidan Annabi alaihi salam, ya ce tsofaffin sunaye ne. Wace saiti mutum ida rayuwarsa ta Annabi alaihi salam akan wannan? Sannan mutum ya waye gari malamai haushinsu yake ji, in ya zo hirar zancensu yana zagin su, ina zancen sai ta rayuwarsa ta Annabi bayan ya san su ne warasatul anbiya. Lam yuwarisu dinaran wala dirhaman walakin warasul ima man akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Shine. Amin. Allah taimake mu. Mana abin fa ya ce da shi kuma. Ai sai ka nufi zatin Allah kura. Ko makan nan da ake zuwa da su Madina sai ana saita mutane. Yanzu ba abin da mutanenmu suke ila sai ta tafiya da taba zinkircan, ba su san ƙimar gurin ba. Abin da suka sani kuɗin ƙasar yana da ƙarfi fiye da na Najeriya. Za a je can a sayar a samu kuɗi. Me wannan yaushe sai ta rayuwarsa ta Annabi alaihi salam. In ya je baya tunanin ma neman yardar Allah. Wanda Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz lokacin da aka cire shi daga mukamin da yake, daga baya suka mai da shi suka bashi gonan Madina. Yace ba dan Madina kai ni ba zani ba. Sai dan Abdul Aziz yi ƙoƙari ka samu barbashi na Annabi alaihi salam. Garin sa zaka je, kar kai da ka fita daga garin nan baka samu barbashi nasa ba. Me ya barbashi? Ka samu barbashin rahamarsa, ka samu barbashin amanarsa, ka samu barbashin gaskiyarsa, ka samu barbashin cika alkawarinsa alaihi, ka samu barbashin riƙe alkawarinsa alaihi salam, ka samu barbashin sanin alheri, ka samu barbashin yaƙininka da Allah subhanahu wata'ala, sannan kai ƙoƙarin yadda da Allah za ta same ka. To sai zama na ba wannan ne yake kai mutane ba, harkar kurin su su ga gine-gine su abubuwan su samu kuɗi su dawo. Duk wanda zaka je shi ba wanda zai ce maka ba Allah, wace ya tafi da Allah sai in kai kaza zaka samu kuɗi. To wace saiti ake wa rayuwa da ta Annabi alaihi salam irin wannan? Mutum ya je dinga addu'a ce Allah ka bani kuɗi irin nan Alhaji wani, bani kuɗi irin nan Alhaji wani, har mutum aka ce masa roƙi lahira ce ba zai roƙa ba. Ai sai an la'akari sosai, sai an koma Annabi alaihi Allah ya yarda da shi kuma Allah ya bi. Yasa kowa sai ya ɗauki wannan sandan. Addinin nan sai an yi shi saboda Allah. Sabanin ruwan ra'ayin suka yi saboda Allah kuma suka taimake shi addinin ya kai. Amma za a mai da addini ya zama haja wadda za a riƙe shi a gaba kowa suke samu tamani duniya, to ba inda za a. Ba inda za a. Amin. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Yana zaune da sarbi a hannunsa ko abin da ya kamata ko kuma da waya yana ɗan daddanawa ko yana jin wani abu ko ya kunna rediyo yana jin wa'azi. To wannan hakan daidai ne?
To. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabi da aka ce wani yankin na Allah ne, wannan yankin na Allah lokacin yin sallah ya shiga ciki, lokacin azumi ya shiga ciki, karɓar wahayi ya shiga ciki, ilmantar da mutane ya shiga ciki. Wannan shine ɓangaren Allah. A zo masa da fatawa ya warware ta, to wani ɓangaren Allah ne, ba wai taɓa tauyayyen abu ba ne. To shi kenan. Na iyali kuma wajen kula da abincinsu da shansu da maganar bukatunsu da hirarrakinsu duka ya ware. Mafi yawa da la'asar yake sauraron matan gida iji meye matsalolinsu. Kowace sai ya je ɗakinta alaihi da bayan la'asar sun gaisa, ba zai fita ba sai ya tambaya ba abin da zaki gabatar mun, in akwai saurara. Daga nan ya koma ɗakin wata. Kuma kowace ba zai batta ba sai da farin ciki, domin kafin ya fita sai ya rungume ta sumbance ta, sai ta tabbatar da ƙauna da farin ciki aka rabu. Haka yake wa iyalinsa alaihi salam. To wannan shine ɓangaren da kuma ya zo zai taya su aikin gida.
Da wanda za su zai musu kuma a hira da su, in dare ya koma ɗakin da zai kwan, duk su taru a ɗakin, a yi ta hira, a yi ta hira. In kuma tafiya yake yi, in dare ya yi, daga cikin matansa zai je jikin haudajin waccan, ana tafiya addu'a, ana ina hira da ita. Kada su wannan ɓangaren iyali kenan. Da ɓangaren kansa shine lokacin da zai ci abinci, lokacin da zai sha, lokacin da zai kwanta, lokacin da zai wa'yansu bukatunsa. To wannan shine nasa. To a nan ne yake buɗa wa mutane. Za a iya biyo shi gida, a zo a kawo koke-koke na wa'yansu abubuwa na bukatu na duniya, duk sai ya saurara. To haka ya raba rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Eh, ba wai takurarren abu ba ne. Eh, ba kuma warewa ba, kowane lokaci wani yana shiga cikin wani. A haka i alaihi salam. Kuma wannan an ce hazmu sunansa. Ca ba a ɗau abu da wasa ba, babu wani ɗifta ido na rayuwarsa da bai akan saiti yake tafiya ba. Shi yasa suka ce shattana bai mainar kismaini. Akwai bambanci tsakanin sama da ƙasa, tsakanin rabe-raben da Kisra'i da wanda Annabi alaihi salam. Sannan shattana bayan da muqassimaini. Akwai bambanci tsakanin sama da ƙasa, tsakanin masu rabawar. Kisra bambancin sa da Annabi ya fi sama da ƙasa. Bambancin Annabi da shi ya fi sama da ƙasa. Rabansa ba irin wancan, wancan nasa na sharholiya ne, babu wani duk a cikinsa. Amma wannan na Annabi da ka auna ka san da hankali aka yi shi, akwai basira, akwai hazuma a ciki, babu abin da aka bari zai tozarta a numfashi har abad duniya. To wannan shi abin da ake so kenan. Wanda zai duk abin da zai ɗauka ɗin sai ya duba, in ya shafi Allah a ciki shi kenan. In huta yake so idan ya samu nishaɗi, wannan duk ba na abu ne. Amma dai kar ya saka hululu a ciki. Kai saka hululu. Ka san akwai rubutu da malamai suke da waɗansu waƙoƙi suka soki Ibn Hazmin da ya halatta yin waƙe-waƙe iri-iri, kowane iri ne, ce kai ba kowane aka ce a ji ba. Sun masa waƙoƙi akan wannan cewa sai wanda shari'a take so za ka saurara. Eh, amma abin basira yake buƙata. Akwai abubuwan da za ka saurara da aka yi da harshenka, wanda za ka ƙaru da basira a ciki, ka ƙara sanin harshen, kuma ka gane yadda rayuwa take, kuma ka samu sararawa a cikin zuciyarka, duk ana samu. Eh, assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kai mu gobe, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Da akwai tambaya ne da suka aiko daga sun ce ana karatu suna sauraro a rediyo ko kuma a live da ake sawa.
To.
To addu'o'in da ake yi su ma suna yin ƙoƙari lokacin shigar da addu'o'insu a ciki, shine suka ce ya halatta su yi haka.
Na?
Addu'o'in da ake yi.
Eh.
To shine su ma lokacin za a rufe karatu ana addu'a su ma suna shigar da buƙatunsu da abubuwan suna addu'a. To shine suka ce ya halatta haka da suke yi lokacin da.
To, suna sauraro a rediyo ko kuma ta sa kafar yaɗa labarai ko sadarwa, addu'o'in da ake suna ganin suka shiga da tasu yayi. To abin da zan ce musu, Allah ba mai ƙwauro ba ne, Allah ba mai rowa ba ne, Wahabu ne. In sun yi sai ya sadar. Eh, ya fuzu bihil musgini lahuwal muhaddis, da wanda da wanda yake sauraro duk sai Allah ya shigar. In kaga ana tunanin ba zai shigar ba, to takatiri ƙwauren na mutum ya motsa. Eh, kanil insanu qatura. In ƙoran sai motsa sai ta nuna Allah shi ma haka yake ta tattarewa, yana tura mutane a wuta, yana nesanta su daga rahama. To duk ƙauren mutum ne ke jawo irin wannan. Shine ba a kyautata masa to ake ka roƙe shi da ikhlasi sai ya amsa maka. Musamman an yi abin arziki, kaga bizkir salihi na tatanazzalul barakat, sai albarka ta sauka. Kuma rubba muballagin aw amin sami, akwai wanda zai jin har ya fi wanda yake gurin. Haka Annabi alaihi faɗa, ya danganta da safa'in mutum. Saboda haka da addu'a ta kirki dai a saka ta, amma kar a saka addu'a wacce ba ta gari ba. Eh, ai addu'a ta gari, ai wa al'umma addu'a ta gari, to shine cin riba. Eh, da mutum zai zalunci mutum, mai kun yi addu'a Allah ya maganin sa, Allah ya yi kaza kaza, gare ya addu'a Allah ya shiryi wancan din, to ya kafi ci riba a wannan. Amma in yi maganin sa, wace riba ka ci kuma? Abin da yake ranka ne na gilli shi kake so ka ci. Kuma kullum addu'a ake, rabbana la taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, kar ka saka wannan.
Ka cire gilli, baka kin kowa, baka son wani bala'i ya samu wani kowa, to ka cire ba. In wancan ya ƙaru ka ƙaru, amma in ya kare ba ƙaruwa kai ba. Eh, Allah taimake mu, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.